Wannan shinkafa da ake maganar ta a social media, ta inda duk inda ka buɗe zaka ji maganar shinkafa ake. Allah, albarkacin wannan wata, Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo wa ƙasar mu Najeriya mafita. Wannan matsalar shinkafa dai da ta addabe social media, kai, na shiga uku, ko kuma in ce mun shiga uku. Abokina, me zaka yi cewa game da
Ni me zan ce?
Wanda ba duk inda ka buɗe an karɓi shinkafa, an yi shinkafa.
Ka san mene abin da yake ban dariya? Wanda ce maganar fa shinkafa ba, an karɓi shinkafa.
Ni ba abin da yake ban dariya, ka ji an ce wai maganar shinkafa ba, an karɓi shinkafa. Wato Najeriya da social media, an kana so ka ga abu zai trend, to ka ɗauko wani abu marar amfani.
Kuma da ce muna mai da hankali wajen abin da ya shafi al'umman mu, da an ci gaba.
To ai Kalaji Kebi.
Na'am.
Abin da ya kamata yanzu mu yi haƙuri, mu riƙa fitowa muna yin bidiyo akan abin da ya shafi tsaro, ko ba haka ba ne ba? Amma matsalar shinkafan nan, ni abin da yake ban mamaki.
A ƙwarai ma kuwa. Maganar shinkafa ba, kun karɓi shinkafa, Alhaji. Maganar shinkafa, kun karɓi shinkafa.
Wallahi ga sabe duk inda ka buɗe fa mun karɓi shinkafa. Jama'a, Dan Allah dan Annabi ayi haƙuri a daina tattauna matsalar shinkafan nan.
Ka dai karɓa.
Yanzu mu matsalar tsaro ce ta addabe mu a Bauchi da Zamfara da Birnin Kebbi da Sokoto da Borno.
A'a, Gaza ba zai ba ku lunkume kuɗin al'umma ba ku shiru. Ku fito ku faɗa matsala ake.
Ni na ba wani kuɗi da na ci, saboda haka Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan.
Kai fa sunan ka fa wakilin shinkafa.
Dan Allah shugabanni, ku tausaya wa talakawa. Ku tausaya wa talakawa, wannan matsalar tsaro Allah ya kawo mana ƙarshen.
Yawwa, duk kuma duk shugaban da bai tashi tsaye ya samo al'ummar sa tsaro ba, in zaɓe ya zo kuna da yanda za ku yi ku canza sa, ku tabbatar ba za ku karɓi taliya ba kuma.
Canja. Yawwa, saboda haka mu abin da ya sa kuka ga muna karɓar su shinkafan nan da shauran abubuwan nan, idan mu da za a Ba arne da makami ba, shugabannin namu ne arna.
Da katin zaɓen ku za ku iya canzawa. Raba arne da makami ne.
Kawai dai muna karɓa ne saboda in ma ba mu karɓa ba, kuma ranar zaɓe zuwa kuke ku karɓi taliya, shi yasa muke mu kuma kaga gara mu karɓa.
Ba gane Hausa ce, Hausa ce. Wai kana nufin karɓewa suke su?
Karɓewa su suke yi. Saboda haka mu yi haƙuri duka mu zo mu rufa wa juna asiri. Allah Ubangiji, mutanen da ake kashewa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mafita.
Amin, amin.
Talakan Najeriya, talakan Najeriya, talakan Najeriya, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan masifa. Kebi, a daina karɓar shinkafa nan.
Kai dai ka karɓa, wallahi ni ban karɓi To na karɓi shinkafa.
A, to Kebi, Kai da ka je wajen Ku da kuka je wajen Musa mai sana'a, kuka je kuka
Akwai wanda nake jin tsoro. Wannan ana kira ne ga al'umma, duk inda ga wata matsala ka sanar, amma tunda ba a so ba za a faɗi matsalar ba.
A'a, 10,000 10,000, 10,000 10.
Kar a sanar tunda dai ba a so. To ni yanzu ba in tambaye ka, ka fi kowa sanin ina da sana'a. Ina samun kuɗi ba bana samun kuɗi ba. Shi